Salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Ina kwana. Awo, a shi ne haka kake tsokala da?
Na lafiya lau 'yar malam. Menene da na tsokane ki? Ai kwaikwayon ki nake.
A'a, ba kai ne za ka kwaikwayo ni ba, ai kai ne abun kwaikwayo. To na ji, yanzu dai shi kenan. Yanzu yaushe za ka dawo?
To yanzu haka dai ina kan hanya, ina mota.
To Allah ya tsare. Yanzu ka san ba daɗi, ba ma shi da kyau a ce ana driving ana waya, ganganci ne. Yanzu ka gaya magana ta ƙarshe, yanzu sai mai sallama.
To ina ganin ba laifi. Yanzu haka ma ina kan gada kuma ina sa rai kenan da minti 40 ma ina gida.
Insha Allah. Hello? Hello? Aliyu? Hello? Ɗan malam?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, wace magana kuka yi da shi ta ƙarshe wadda daga kanta ko daga ita baki sake jin amo ko ɗuriyarsa ba?
Aliya, ki magana mana. Wai mata kamar ma a ina ya ce miki yake sanda kuka yi magana da shi, saboda a santa inda za a bullo al'amarin ko?
Aliya, ya kamata ki buɗe baki ki magana. Wannan shirin naki ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Kin ga dai su wannan iyayensa ne, kamar yadda muke mu ma iyayensa. Raɗaɗi da ɗacin da suke ji a cikin zukatansu ya fi naki. Don haka ki bayanin inda yake aje.
Ko shakka babu tana cikin ruɗani. Zuciyarta tana cikin damuwa da ɗimauta. Kasancewarta Matarsa mafi kusaci da shi, kuma ita ce mace ko mutum na ƙarshe da ya magana da ita, ta yi magana da shi kafin a je ɗaukewar amo ko motsinsa. Da haka dole za ta damu da yawan gaske, da haka ku bi ta hankali. Fatanmu dai Ubangiji Allah subhanahu wata'ala Allah ya bayyana shi. Kuma idan yana halin rayuwa duk a inda yake, Allah Ubangiji ya sa shi hannu cikin aminci.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya sa ya wanzu cikin aminci. Idan kuma Allah ya karɓi bawansa, to Allah ya sa ya cika da imani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wani abu da za mu ce da ya wuce wannan. Dukkanmu a gurin Allah bayi ne, kuma babu wanda zai ce sai an jima ko sai baɗi ko sai shekara kaza ko nan da minti kaza sanda ya ga dama zai karɓi abinsa. Ku bi ta hankali.
Ya isa, ya isa, zauna, zauna, zauna.
Ki addu'a, ki addu'a, ki addu'a.
Ya isa.
Ki addu'a. Ya haƙuri, Aliya.
Ma samu. Lafiya kalau.
Barka ne.
Na gajiya. Yawwa, ma samu. Wurinka na zo. To. Turo na aka yi. Yanzu malam Sambo. Kai baka jin magana. A gari fa kowanne ya sani ka sauƙi bako babu dalili. Fada bata sani ba. To mai gari ya ce yanzu in same ka kafa ka kafa ta in je in kai ka je ka asa tambayoyi.
Lokacin da na kawo shi, lokacin fada ta tashi. Ni na ki zuwa in kasa kai magana na fada.
To in fada ta tashi, kai dai baka barin halinka. Nan ka sauƙi mai kalangu aka bincika aka samu shi kisan kai yayi. Malam Sambo, wallahi ka kiyaye kanka. To muje, ka san dai ni a fada ba na sawa ba na hanawa. Saboda haka ni da magana na ƙwaya biyu ce rak. Za ni ko ba zan je ba sai je faɗa.
Ni na isa a ce fada ta kawo kira na a ce tana kira na ki.
To shi Amma baba
Zan je. dakata. Salmanu. Ka ɗauki ka zaman ka gida ka kula min da shi. Je a kula da shi. Ka zauna wajen sa.
Kwashe kwashen ka dai.
Da lafiya.
Nan ba da ba ka ɗauko ka saki mai kalangu. A shi kisan kai a garin su. Wallahi baka ba halinka ba. Ba mu je.
Dole ne Allah ki kasance a cikin damuwa. Amma abin da nake so da ke, ki amfani da wannan damar wajen yawaita addu'a ki a gare shi. Kuma duk da haka, malam bai zauna ba. Yana ta bibiyar mutanen da ya waya da su kafin faruwar al'amarin. Yana kuma ta bibiyar kamfanonin wayoyin da yake amfani da layukansu. Sai dai kuma wani tunani da ake yi game da mutanen da suka yawaita garkuwa da mutane.
Garkuwa kuma, Hajiya?
A'a, kar ki damu. Ki haƙuri, ba haka ba ne, ki kwantar da hankalinki. Ba wai an tabbatar da hakan ba ne. Mutane ne dai suka ba da shawarar hakan za ta iya kasancewa. Domin kin san abin ya zama ruwan dare. To shine nake son idan akwai wani ɓoyayyen layinsa da kika san yana amfani da shi wanda ba kowa isan shi ba, ki bani, za mu je shi ma a bi shi a gani ko za a samu dacewa ta wannan hanya.
A'a Hajiya, ba shi da wani layi wanda yake ban san da shi ba. Wannan layukan da kuka san yana amfani da su dai kawai su yake amfani da su. Har ta maƙotan mu duka sun haddace lambar barkai. Don haka ba shi da wani layi ɓoyayye wanda ban san da shi ba.
Sarki, Allahu akbar. Yaro ya samu shaida.
Allah ya miki albarka. Ki kuma Allah ya bayyana mana shi. Ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki daina yawan koke-koke ne, kin ji ko?
Hajiya, ba ni da mai kwantar min da hankali da ya fi shi. Har kullum ko da ina cikin ɓacin rai, shi ne yake min kalamai da wasu abubuwa wanda suke kwantar min da hankali. Yau gashi na kasance fushi, idan ma na ce ba zan sa damuwa ba.
To ai yayi haƙurin. A'a, ki haƙuri. Haƙurin da shi zaki, duk wanda aka ce ya haƙuri, lalle ya shiga wani hali. Saboda haka gaba ɗaya da mu da ke sai dai mu miƙa al'amuranmu ga Allah. Shi ne mai kowa mai komai, kuma shi ya san halin da yaron nan yake ciki. Kin ji? Allah ya bayyana shi. Ki ci gaba da haƙuri kuma ki ci gaba da addu'ar nan. Shi ne kawai mafita. Shi kenan, ni zan koma. Allah ya bayyana shi.
To, Malam Sambo, wato wani abu ne ya bani mamaki, ya ba mutane da yawa kuma mamaki. Kai dai Malam Sambo kana cikin dattawan garin nan waɗanda suke da ƙima da martaba a idanun mutane, ba fada kawai ba, saboda me? Saboda irin halayenka da aka sani. To amma sai wani abu ya bani mamaki, aka zo aka gaya min labarin da na je na bincika na tabbatar cewar haka kurin ka sauƙi wani mutum baƙo kuma a cikin gidanka tare da iyalanka. Mutumin nan baka san daga inda yake ba, mai laifi ne, mutumin kirki ne, in laifin ya yi daga ina ya yi, kuma ta wace hanya zai iya shafawa mutanen garin nan, saboda akwai mutumin da zai iya zuwa yanzu ya gurɓata mana tarbiyyar mutanen garin nan. Mu nan kowa ya san kowa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To wannan abu ya ɗaure min kai, shi yasa na ce a kirawo min kai yau in ji yadda aka yi ka saɓawa wannan al'ada ta garin nan, wadda ka sani kai sai dai ka gaya wa wani. Duk mutumin da ya zo garin nan yana baƙo sai an kawo shi, an gabatar da shi a fada, an tantance shi, an san daga ina yake, an gamsu da mutunci da tarbiyyarsa tukuna. Amma haka kurin ka ɗauko mutum ka je ka kai shi gidanka, kuma kai baka gudun ma abin da zai fara shafar ka kafin ya shafi jama'ar gari.
Kuma Allah ya taimake ka. Garin nan ga baki ɗaya karankata kaf babu wani sanya da in ban da wannan mutumin da iyalin gidansa.
Kuma?
Miki mai gari.
Amin.
Farko dai ina tuba da karya ƙa'idar garin nan. Amma haƙiƙanin gaskiya wannan al'amari ceton rai ne.
To, ban tare hanzarinka ba, amma ceton rai kamar yaya? Domin kana iya ceto ran wani ya zo ya kuma kashe wasu.
Allah taimaki mai gari. Ban ceci ransa don gadara ba. Na yi ne don saboda halin da na tsinci wannan bawan Allah. Na fito daga rafina na albasa, ni da yarona, ni zo na sami bawan Allah nan a bakin rafi, ruwa ya turo shi a cikin halin ƙaƙanikayi. Na ɗauko ma'amalankinsa, aka ɗauko amalanke aka kawo shi, aka ɗora, na kawo shi gidana ake masa magani. So nike ya farfaɗo ya san a halin da yake ciki, in kawo maganar nan a gabanka kuma in je a gan shi ko a kawo shi nan ya zo ya sami ganka. Amma duk da haka ban yi don neman wani izini ba, ina tuba. Allah taimaki mai gari. Kuma yaron nan, bawan Allah nan, ni kaina na gan shi, na ga alamar nagartacce ne. Nagartaccen mutum ne na gani, shi yasa har ma na ɗauko shi na kashi gidana.
To ta yaya za a yi a gane nagartar mutum da ido?
To shine fa, kuma ido abin da ya fahimta kawai yake iya fahimta, amma kuma abin da yake zuciyar ɗan adam Allah ne kawai ya san shi, sai shi mai zuciyar.
To yanzu dai ai haƙuri, ina neman afuwa. In Allah ya so ya yarda, in ya samu sauƙi za a kawo shi. Ga kuma maji daɗi, in ma yana so sai mu je da shi yanzu.
To, na karɓi uzurinka da sharaɗi. Lallai a kawo shi nan mu zo a haɗu da jama'a a tantance shi, a san daga ina yake, ba wanda zai kawo mana guba ba ne, ba wanda kuma za a biyo baya ba ne a ce ai mu muke ɗaure masa gindi, daga nan yake.
Haka.
Kuma nan gaba komin tausayin da kake ji na mutum, In ka gan shi a wani hali, to kar ka sake ɗaukarsa ka kai shi gidanka ba tare da mun sani ba.
Hato ko sharafa yake ka kaji nan.
Yawwa, eh, shine magana.
Godiya muke. Akwai hukunci.
Babu shakka malam, muna cikin jarrabawa. Ni a halin da ake ciki yanzu ma har na fi jin tausayin matarsa, saboda ita ce ba su daɗe tare ba. Har ba na son ganin yarinyar nan, in je in ga yadda take a cikin halin ruɗanin nan, baka ji yadda hankali na yake tashi ba.
Da ke dai a yi sha'ani kawai. To daga lokacin da na fahimci cewa yaron nan ba masu garkuwa da mutane ne suka kama shi ba, to sai kuma tashin hankali na yake ta ƙaruwa. Babu wani minti ɗaya ko sakan da zai girma a cikin zuciyata ba tare da zuciyata tana tararradin a ina yaron nan yake ba, yaya yake. Ban san cewa ya shiga raina da yawa haka ba sai da wannan al'amarin ya faru. Kina ji kina gani, ɗalibansa da suke makarantar darama ba abin da suke sai addu'a, suna kuka suna addu'a. Zuwa yau to babu wanda zai addu'a bai samu biyan buƙata ba, sai dai ya yi ƙin haƙuri haka baro Allah ya kusa.
To, Allah ya bayyana shi. Amma malam, me yasa ka ce ba masu garkuwa da mutane ba ne?
Eh, da masu garkuwa da mutane ne zuwa yanzu da sun buƙaci kuɗin fansa. Kin ga wannan shi ya nuna cewa masu ba ne.
Yanzu malam, me kake so ka ce da mu, da ni da matar yaron nan da ba mu san dalilin da sanadin batansa ba, ba mu san komai akan batan yaron nan ba?
Inda da ke da ita ba ku san komai ba a game da batansa. Haka duk wani wanda yake jikinsa ko nasaba da shi ko alaƙa da shi bai san komai ba a batansa. Sanin wannan yana hannun alimul gaibi wa shahada. Yana hannun Ar-Rahmanir Rahim. Shi ne Allah masanin abin da yake fake, masanin abin da yake bayyane, masanin abin da zai faru kafin faruwarsa, kuma masanin abin da ake ciki yanzu da wanda nan gaba za a yi. Hikimar da take ciki kuma da ni da ke da duk wanda yake duniya ba mu sani ba. Shi Allah dai shi ya bawa kansa, mu bar masa kayansa, mu dogara gare shi, mu ƙara haƙuri. Duk wanda ya haƙuri bai ci riba ba, kaɗan ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu ba? Mun gode wa Allah. Tun yaushe farka?
Yanzu yanzu ya farka baba, shi yasa ma na je na kirawo ka.
Ai, da faraunuka a jikinka. Sannu. Sannu ba, sannu. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Bako, mun fi tsince ka a wani guri ne. Muna son ka warke, sannan a yi ƙoƙari a nemi garinku. Ya sunanka ne?
Abokina, ya sunanka ne? Dan daga ganin ka dan birni ne kai.
Kai, mene ne haka?
Kai, baƙo, muna son mu san abin da ya dame ka. Ƙarshe sannan mu nemi garinku ka koma gida.
Amma da farko ya kamata.
Kai, tsinto ka muka yi, baka da lafiya. Me ya faru? Ya sunanka?
Baƙo.
Shi kenan baba, ta kwana gidan sauƙi. Sunansa baƙo ashe.
Sannu ko? To Allah ya sauke.
Yanzu Anti Suwaiba, idan ban da rashin adalci irin na mutane, ta yaya za a ce a ɗauka Aliyu a yi garkuwa da shi? Bayan Aliyu mutum ne na kirki, wanda halayyar shi da ɗabi'un shi da komai nashi na mutanen kirki ne. Amma ki duba irin abin da suka yi. Ba su kyauta mana ba.
Haka na ji ana faɗa. Yana kyautatawa al'umma.
Ni na tabbatar da cewa idan har kana buƙatan abu a gurin Aliyu, ko ka san shi ko baka san shi ba, in dai taimako ne, fannin taimako ne. Duk abin da ka ga bai maka ba, to ya fi ƙarfin shi ne. Ba tare da sai ka takura shi ba ma, shi mai ɗauka ne ya yi maka. Amma ga shi yanzu sun jefa iyalin shi a cikin masifa da tunani da iyayensa. Yanzu an mana adalci.
Ki ci gaba da addu'a. Babu abin da ya gagara Allah. Bai kamata ki rinƙa faɗan irin waɗannan maganganun ba. Kina matar malami, ya kamata ki karɓi ƙaddaran Allah da ya ɗora a kanki. Babu wani ɗan adam da ya yi imani da Allah kuma a ce Allah ba zai jarabe shi ba. Ki addu'a Ubangiji Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa.
Ina godiya Anti Suwaiba, shi yasa nake alfahari da ke. Na san ke 'yar uwata ce kuma kina bani shawarwari waɗanda ba za su cutar da ni ba. A duk lokacin da na yi amfani da su na san za su taimaka min sosai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Shi fa wannan in ya shiga gida kamar an aiki bawa garinsu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haba Usman. Wannan wani irin zabga kira ne haka sai ka ce sabon makaho duk ka bi ka ruɗa ni.
Ai kai ne sai ka shiga gida ka zauna. Kai ba mace ba sai ka ce wanda zai ɗora sanwa.
Kai fa ka jawo daɗe wannan. Na tada sallah kenan, sallah azhar. Akalla na yi ta kai raka'a uku. Kake ta rafka min kira ka ruɗa ni sai da ka jawo na sake sabuwa.
Ka sake? Ba an ce akwai yadda ake a gyara ta ba sai an sake ba?
Yo ni ina na sani balle na sake. Ai ni sabuwa kau na sake a bata.
Maganin ka kenan. Maza suna fita su je masallaci su yi sallah, kai sai ka zo gida ka dankare ka ce a gida za ka yi sallah. Yan matsaltsalu ƙanana an ce in kana bin liman duk ya ɗauke ma. To ba dole ka rinka samun wannan matsalar ba.
Ka san bakon nan da muka kawo gidan nan. Gaba ɗaya tun da muka kawo shi saboda raunuka da yi ko tashi baya iya yi. Mun fa banda jiya zuwa yau da ya ɗan samu ya ɗan farfaɗo abinci ma fa sai a baki na ke bashi fa. Shi yasa ka gani ba inda nake zuwa.
To ai ni ka san me ba? Abin da fa ya kawo ni kenan. Saboda garin nan yanzu na ji duk maganan bakon nan ake, shi yasa na zo wai in ji menene cikakken labarin shi.
To amma fa ka san a nan tsoron fa yake. Bacci yake yi zai iya farkawa fa ya ji mu, ka san babu daɗi a yi da mutum a gaban idansa ko kuma yana ji.
Gaskiya ne.
Kamata ya matafi. Gaban idansa babu daɗi.
Kan na ce ba? Ai wahalar da kanka kai. Ina jin ka ina kana ta kai da kai sallah dan kawai ka rage raka'a ɗaya ba kawai sai ka ƙarasa kayanka ba, in ka ƙarasa raka'a ɗayan idan kai sallama sai kai sujada guda biyu bayan ka yi sallama shikenan fa ta gyaru. Shikenan fa kawai ka gyara. Sai ka wani wahalar da kanka sai ka sake wata.
Ashe abin da ya faru kenan.
Wallahi.
To Allah ya bayyana shi. Eh, ni ƙawar Aliya ce, kuma ni ma'aikaciyar gidan rediyo ne.
To.
To dama malam na so ganin ka saboda ina son ɗan ji wasu bayanai daga bakinka ko mu ma za mu iya ba da namu gudunmawa.
Farko dai duk gidajen rediyon an farfaɗa musu. Gidajen talabijin da waɗansu ma mutane da ba a san abin nan ba da masu jarida, masu buga jarida kansu duk an farfaɗa musu kuma da hotuna da sun karɓa. Iya kuma abin da za a iya faɗa, abin ya faru ne a nan gadar nan ta Lalloki. To a nan abin ya faru. Da aka bakin abin da za a iya faɗa, wani abu da za a faɗa kafin ko bayan ba mu sani ba sai Allah. Amma dai ga inda abin ya faru. Da haka bakin abin da za ku iya sai ku je ku yi.
To, ba damuwa. Insha Allahu za mu iya namu ƙoƙarin. Zan yi amfani da bayanin da na samu a gurin Aliya da wanda na samu a gurinka. Mu ma mu gwada namu bajintar. Allah ya sa a dace.
Amin. To Allah ya muku albarka. To Allah ya muku albarka.
Amin. To malam Allah ya kyauta.
An gode, an gode. Allah ya albarka. Madalla.
Yawwa.
Amma me yasa kace idan mutum ya yi sallama a raka'a ta uku zai ci ko raka'a ɗaya sannan ya sujada guda biyu ya sallama?
A'a, ba fa ni na faɗa ba. Sallar dama ba mai raka'a huɗu ba ce? To idan mutum ya uku ba saura ɗaya ba? To idan mutum ya yi wannan kawai sai ya ci ko rago guda ɗayansa. To idan kai sai ka ga in ka gama kuma kai sallama, ai a farko kai sallama guda ɗaya. Da sallama farko da ta biyu, kaga sallama guda biyu kenan kai a sallah. Kuma a kowace sallah ai sallama ɗaya aka yadda a yi. To kaga kuma in dai aka ce an samu ƙari a cikin sallah, sujjada ba'da salama ake idan a gyara ta.
Idan kuma na manta ban yi tahiya a raka'a ta biyu sai daga baya na tuna, ya zan yi?
To shikenan, idan ka zo raka'a ka ta ƙarshe in kai wannan tahiyyar ta ƙarshe da zaka yi sallama sai ka ƙin sallama. Ba shikenan ba kawai sai ka sujjada ka guda biyu, kaga shikenan ka sujjada qabla salami shikenan.
To ita me yasa ba za a yi sallama ba?
To ya za a yi sallama tunda da dama bata cika ba? Ai dama ragi shine wanda ake masa sujjada qabla salami wanda ake kafin ai sallama, kuma in kai daɗi shine ake sujjada ba'da salami. Ai bata cika ba, sai ka tsaya ka gama cika ta tukunna shine sannan sai ka zo kai sallama ai.
Idan kuma ban tuna ba sai bayan na yi sallama yaya zan yi?
Shikenan sai kai ta bayan sallama, tunda bayan kai sallama ka tuna sai ka yi ta bayan kai sallama din shikenan ai.
To kuma ya haka?
Kaga in za ka rikice wadda duk kai a ciki ma duk ta yi, kawai dai fata dai Allah ya sa a dace. Duk ɗaya ne.
Allah ya ma. Ya jiki?
Alhamdulillah.
Kai, gaskiya Salmanu ni na fara shakka akan baƙon nan. In ka duba yadda ya zo ya warware matsalar nan, amma kuma haka a ce mahaukaci ne?
Kai ba kuma mahaukaci aka ce maka ba. Da alama kansa ne ya samu motsuwa. Ka gane ko? Dan har sunansa da garinsu ma baya iya tunawa.
To, dama ana haka? To yaya aka yi ki faɗar kuma yadda ake iya gyara sallah, kuma an ce abin da ya faɗa gaskiya ne?
Na taɓa ji a bakin malaminmu wanda yake zuwa masallaci kafin ya daina zuwa, ya ce Allah subhanahu wataala ilimi ne kaɗai yake yin kyauta ga bayinsa wanda baya karɓewa.
Eh.
Amma komai Allah ya baka yana iya karɓewa banda ilimi. Ka ga ‘ya'ya, dukiya da dukkan wani abu yana iya karɓewa, amma ilimi mutum da abinsa zai dawwama. Ko da mutum hauka cewa yi, to sai dai ya haukan karatu.
Haka ne, amma fa duk da haka ni ina ganin gaskiya a tsananta bincike akan bawan Allah nan. Dan da walakin gowar amiya.
Eh, na gaya wa baba kuma na tabbata yanzu haka magana tana wajen mai gari.
Ya kamata dai a yi bincike.
To Malam Sambo, a gaskiya al'amarin nan yana ƙara tsorata ni. Lamarin wannan baƙo naka ba, rahotanni sun zo min an ce yaron nan an tabbatar ma mahaukaci ne, domin abubuwan da yake yi abubuwa ne na hauka.
Na.
To amma kuma a cikin haukan abin mamaki an ce kuma yana yin karatu. To wannan karatun tsoro nake ko ba hauka ba ne, kar ya zo mana da wata aƙida ne cikin wayo, wadda zai zo ya kawo mana tashin hankali ya tayar da hankalin al'umma.
Allah taimake mai gari. Ka aiwa al'amarin nan mummunan fahimta. A yi masa kyakkyawan fahimta. Allah taimake mai gari. Yaron nan ka san hatsari yayi. Kuma lokacin da aka samo shi hankalinsa ya fita daga jikinsa. Aka ɗauko shi aka shi gidan nan. Kuma yana da wannan taɓin hankalin na ya manta abubuwa, amma ka san ba zai manta karatu ba. Shi karatu don ka manta da wani abu a ƙwaƙwalwarka ba za ka ji ka manta shi. Saboda haka karatu na jikinsa. Kuma mu fahimci abin da ke kan fahimta, watakila abin ne ya zama alheri gare ni, gare ka, ga dukkan mutanen garin nan.
Yaron nan fa amma da kai kaɗai ba fa da sashi a garin nan. Kai kaɗai ka sashi fa. To ka taka a sannu. Allah kan yaron nan ko ka koma garin ku baka hankali ba.
Gaskiya ne.
Maji daɗi, yau fa ne ya fara fitowa, kuma duk mutanen da ya kamata su gan shi wasu sun gan shi, kuma idan ana son in fito da shi gaban fada a yanzu kowa ya gan shi ma zai iya fito da shi. Bai da lafiya, yanzu ne ya dan samu ya samu murmurewa fa.
Malam Sambo,
Allah ya taimaki mai.
abin da nake ganin za a yi. Wannan yaro ka ci gaba da kula da shi tunda dama dai kai ka ɗauko shi.
Gaskiya ne mai gari.
Ka ci gaba da kula da shi amma ka ci gaba da sa ido. Idan karatun nan na gaske ne, wanda zai iya amfanar da mutanen garin nan, to sai ya zama mana mai amfani ma maimakon zargi da muke yi na halayensa.
Ya gore ke dai.
Amma muna jin tsoron karatu yanzu yana iya zama mai haɗari. Lalle ka sa ido kuma ka sa mutane maƙotanka su ma su riƙa sa ido. A riƙa lura da shi cewa ba shi da wata ɗabi'a ta daban bayan karatun. Karatun irin na Allah da Annabi ne ko wani iri ne.
Haka ne.
Kaga dama yanzu ai sai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Na.
Tunda ba mu da malaman da suke koyar da addini a makarantun nan namu ko? Sai ka je ka tarar daga makaranta amma yara suna ta tsalle-tsalle. To in har hakan ɗin ne sai ya zama mana mai amfani tunda ai su wancan malamin kafin ya bar nan garin ai ya gaya mana ya ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an taɓa kamo mutane wato fursunonin yaƙi.
Na'am.
Sai aka gano suna da karatu. Sai aka ce to yanzu ba kashe su za a yi ba amma a sa musu fansa. Fansan nan su koya wa 'ya'yan musulmi karatu shi kenan sun fanshi kansu. To shi ma tun da ya zo karambaninka ya sa ka ɗauke shi. To mun yadda ka ɗauke shi ka kuma taimaki rayuwarsa. To ka ciyar da shi, ka tufatar da shi, ka kula da shi, ka kare shi. To idan yana da amfani wannan karatun nasa to ya koya wa matasanmu shi ma ya fanshi kansa kamar yadda aka yi waccan fansar. Amma fa ka sani idan ka sa ido a kansa mu ma za mu sa ido a kansa.
Ni ma ko na zo da wani halin?
Eh to ai muka sani.
Kai idan ba a kan kai.
Maji daɗi.
Idan mutum a kan kai.
Maji daɗi.
Ya isa.
Maji daɗi.
Ya isa.
Mun zuba mu gani.
Allah taimaki mu.
Allah sarki yar malam. Na san ni na hana ki cin abinci. Amma yanzu tun daga na dawo. Ki tashi mu ci tare. Ko ke baki cin tuwo sai rice. Yawwa. Aliya yar malam.
Na'am Aliyu ɗan malam. Su ko wannan kayayyakin na ce duk na nan ne na ga.
Ƙwarai kuwa dukkaninsu Nan ne. Kuma kin kyauta da kika yi tambaya domin an ce matambayi baya bata. Yanzu fara buɗe waɗannan kwanukan tukunna ki gani. Duk kika komai a nan.
Subhanallah. Dan malam, ai ina ganin an maka musanya, wannan ba naka ba ne.
Ba yi mun musanya ba. Dan saboda kin ga tuwo ko? Wato shi tuwo bai isa ya tariya da shi ba kenan sai kaza ko kamar yadda kuka saba. Ina son sanar da ke abubuwa da dama saboda hali na rayuwa. Saboda Allah subhanahu wataala shi ya san iya kwanakin da ya ɗeba mana. Akwai yiwuwar mu daɗe tare, akwai yiwuwar kuma ba za mu daɗe muna rayuwa ba.
Haba ɗan malam. Me ya kawo zancen mutuwa kuma ana neman rayuwa?
Mutuwa dole ce Aliya. Dole ne mu yi tanadinta. Wannan auren kansa yana daga cikin tanade-tanaden mutuwa. Kin gani da farko. Wannan tuwo shine abincin da na fi so a rayuwata. Kuma ina so a kowane sati na riƙa cinsa aƙalla sau uku. Wannan lemo ne na gargajiya. Ba na son lemon da za a ringa masa mix na zamani saboda wannan ya fi lafiya. A ke kuma menene abin da kike so daga gare ni?
Ni kai nake so ba waɗannan abubuwan ba. Sannan kuma duk abin da kake so ni ina son sa. Ko da ko ba na son sa, to daga yau na fara son sa.
Allah ya miki albarka. Amma ina mai shawartar ki da ki dinga faɗin gaskiya a ko menene naki na rayuwa ko da za a ji haushinki. Kuma kar ki takura kanki gurin faranta min rai. Kar ki matsawa kanki. Matuƙar kin san abin nan da zaki min ba za ki ci gaba da jure shi ba nan gaba a rayuwarki. Saboda shi sabo da ke ganin sa turken wawa ne. Wata rana idan biki min ba zan ji haushi.
Kar ka damu. Ina mai roƙon Allah da ya bani ikon yi maka duk abin da kake so. Kar in zamana mai gajiyawa akan duk wani abin da za ka sani na rayuwa.
Amin uwar gida Marya. To bismillah, ni dai ga ruwa, ke ma da wannan ɗin zaki suma. Yawwa, ga naki. Bari in fara da wagga. A'a. Allahu akbar. To bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah. Na gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bani wannan kyakkyawar matattawa.
Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani kyakkyawan miji nagartacce abin alfahari.
To ni dai zan fita sai mun addu'a saboda kin san sha'anin rayuwa ko in dawo ko a dawo da ni.
A'a, ka daina irin wannan magana. Kamar yadda ka fita da ƙafanka, haka za ka dawo da ƙafanka. Za ma ka dawo.
Insha Allah.
Insha Allah.
To masha Allah.
Bye bye.
A ke ce matar Aliyu?
Eh, ni ce.
To Aliyu ne dai Allah ya masa.
Dawowa, dawowa, dawowa nake. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ba cewa ne masa dawowa, ba cewa ne masa. Aliya, Aliya. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Haba. To ya haƙuri, ya haƙuri. Tsokanar ki nake.
Amma dai ka san baka kyauta min ba ko?
Bai kamata a ce ka yi min haka ba. Har yanzu wallahi ƙirji na bugawa yake, jiri nake ji. Ka ko san yadda nake jin ka a raina. Inda ko ka san yadda nake ji, wallahi ba za ka min haka ba.
To ki yi haƙuri, wai ɗan ɗanawa ne. Kin san wani abu ne? Idan kika fushi ko idan kika razana, fuskar ki ba ƙaramin kyau take ba. Shi sa na ɗan gwada wai dan ɗan gani. Tsoro kike ji ko? Wai kan mutu. To bayan zan mutu ba.
Insha Allah.
Insha Allah. To mu je dining table mu zauna, sai ki zo ki kawo mana abinci, sai mu ci ko? Sai mu tattauna. Ni zan
Ba zan ma ci abincin ba, sai dai ka ci kai kaɗai, don ni ka ɓata min rai.
Ya haƙuri. Zauna a nan.
Ka fara zama.
A to. Zauna, kin san wani abu? Kin san da aka yi? A jiya ne Nasiru Ɗorayi.
Me yasa za ka yi min haka? Kai kai min alkawarin cewa ba za ka ƙara min irin wannan wasan ba. Amma me yasa ka yi min? Ba ka kyauta min ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliya? Da wa kike wannan maganganun haka? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aliya, ashe ba za ki iya jure ƙaddarar Ubangiji a kanki ba? Kina so ki ja da ikon Allah ne? Haba Aliya, ke ba musulma ba ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiya zaman ki gidan nan ke kaɗai ba zai yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ba ma ki ci abincin ba ai.
Zan iya ci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam.
Na sauka. Yaushe rabanki da zuwa gidan su Aliyu?
A gaskiya malam na daɗe, saboda ba zan iya jure ganin halin da yarinyar nan take ciki ba. Malam, yarinyar nan ta zautu matuƙa. Ban kuma san me zan gaya mata ba. Kana kallo sai Suwai ba aka bar mata ta riƙa kula da ita.
To, ko ita Suwaibar kanta. To sai kina ta bibiyar ta, kina ta tuntuɓar ta me ake ciki. Zai amfani guri biyu. Zai a farko zai kwantar mata da hankali cewa an damu mai wani hali suke ciki, kuma ana kwankwantar musu da hankali. Sannan kuma na biyu, mu daga gare mu za mu ji me suke ciki, wani irin hali suke ciki, wace matsala ake ciki, wani tunda abu ya zama rikitacce har irin wannan.
Ba komai, zan kwatanta. Amma malam, ni sai nake ganin ma'aikatan nan kamar ba su kware akan aikinsu ba. A gaskiya malam, ni kaina na karaya.
A ba haka ba ne. Bayan da muka bibiyi abokan harkarsa da abokansa da ya je wurinsu, an tabbatar mana da cewa a hanyar da ya biyo akwai wata gada da ta fada, kuma motoci sun farfada da dama. Daga nan ban yi amfani da na ji ba, sai na ɗau jikina na je don gaya abin yake. Kuma ko shakka babu da motarsa cikin motocin da aka ce sun fada, na ganta, sai dai kuma gangar jikin ne, wallahu alam, ba san inda yake ba.
Dama malam na san yaron nan ya rasu, ɓoye min kawai kake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amina, Amina, ya zan ɓoye miki abin da ya shafi mutuwar ɗan da kika haifa a cikinki? Ban ɓoye miki mutuwar mahaifinki ba, ban ɓoye miki mutuwar mahaifiyarki ba, ban ɓoye miki mutuwar babban ɗanki ba, sai maganar mutuwar wannan. Haka ba ne. Ni da ke mun zama ɓarin goro, in an ɓara abin da yake nan shi kenan gurin. Raɗaɗin da zan ji shi za ki ji. Ki haƙuri, na je na ga motarsa ba jikinsa, amma dai ruwa ne a gurin da yake tafiya mai ƙarfin gaske.
Ya tafi da shi waɗansu ƙauyukan da suke gefe ko da suke nesa da gurin ko mutar ma da haka ko kusa da gurin. To mun barwa Allah zaɓinsa. Muna nan muna bincike. Rayuwar mutum tana hannun Allah, ba hannun mu take ba. Iyakacin mu da shi haihuwa, mu ba bayansa ba ne, shi ba bawan mu ba ne. Mu iyayensa ne, mahaifansa ne. Haƙƙinsa da Allah ya ɗora mana mun sauke, mun koya masa addini, mun koya masa ɗa'a, mun koya masa tarbiyya. Ki lura ki gani yadda rayuwarsa ta zama mai haske a cikin al'umma. Yaran duk da suke nan unguwar da ma wani gurin a can ofis ɗin da yake zama ma har ana zuwa a ɗau karatu a wurinsa. Bai zama rayuwarsa ta zama haske ga mutane ba. To wannan kin ga ai mun yi bakin abin da, amma ya rayu ko ya mutu tana hannunmu? Tana hannun Allah. To mu ci gaba da roƙon Allah. Abin da ya tunani ko abin da ya kamata shine mu roƙi Allah. Idan ya rasu to Allah kai masa gafara, Allah ya gafarta masa. Idan kwa da ransa, ko ya dawo gare mu ko bai dawo gare mu ba, to Ubangiji Allah ya kaddara rayuwarsa ta zama maslaha ga al'umma, rayuwarsa ta zama alkhairi ga rayuwa ga jama'a. Wannan shine babban burinmu, ba abin da za mu yi da ya wuce wannan. Kai mun labirarin.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 ɗan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Sallah fa ginshiki ce na rayuwa. Bayan imani da Allah subhanahu wata'ala da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abu na gaba fa sai magana sallah. Saboda haka ba wani magana wani ni ba zan baka kariya ba. Kawai sai ka ringa cewa da mutane wai ni kake zauna kana ba abinci a gida lokacin da bani da lafiya, wai shi sa wai kake kin zuwa gurin masallaci kana yin sallah. Ni ba abin da zan maka ranar laran an tambaye ka baka je ka yi sallah ka ba akan lokaci. Saboda a cikin farillan sallah akwai dulul waqti, faɗuwar lokaci. Sallah dole sai an yi ta akan lokacinta. Saboda haka ba a yin sallah kafin lokacinta yi, sannan kuma in lokacin ta ya wuce kai ka jiyo ba dole ne a karɓa ba. Sai in kana da kwakwaran uzuri, bacci ya kama ka, shi ma in ka san cewar tsautsayin baccin ne ya kama ka, ba wai daga dara ka je kai abinka ba. Mutum ya je ya yi mankas, ya je ya bugu, ya zo ya je ya bacci, ya ce wani wai shi ya jiyo, ba ruwa na dai ni.
Wato Usman a kake ganin sa shi riga liman abu yake yi. Idan liman ya yunkura zai sujjada, shi kafin ma ya je tuni goshinsa ya je ƙasa.
Salman, shari za ka yi ma?
Haka ne mana.
Uzairi shi ne yake riga liman. Ni ƙafa da ƙafa nake da liman, tare muke yi da liman. Shi ne yake riga liman.
Kaga dakata, ko ni in kaga ina yin azarbaɓi a sallah, to sai dai in matata ta bani uzuri.
Ba lalle ko wannan kuma raina sallah. Kai to kai fa ka zama liman kenan. Kai kuma kai ne abokin liman. Wato sai ku riƙa yi tare saboda tsaba ƙwarewa. Kai kuma har riga shi kake saboda irin wato kai ka ma san abin da za a yi. To gaskiya wannan kun ma raina wa kanku hankali. Ba a yin sallah haka. Kuma wanda duk ya wannan ma ba shi da sallah, shi liman binsa ake yi.
Kuma wai kana wani magana wani matarka, wai saboda matarka dan aikenka ta yi kowai da sauran, to mutum ko babarsa ce karewar daraja shikenan saboda kana sauri uzurinta da kai da ita duk gurin Allah za ku koma. Sai ka gaya ma idan ta je za ta ce ita ce ta aike ka ka zo kake ta sauri kake ta wani gaggawa. Cutar kanka kake yi, ba wanda zai baka kariya. Sannan ka zo kana sallah buri-buri kana ta wani sauri wanda zai mutu, kana wani sauri kana wani buri-buri a sallah saboda wani abu. To bari in gaya ma akwai waɗumani natu a cikin sallah.
Dumame? Ashe hada dumame a sallar.
Kai ba ɗumame aka ce fa ba. Waɗumani natu da nutsuwa fi arkanin salata a cikin rukunan sallah shi ma farilla ne, dole sai mutum ya nutsu a cikin sallah in yana son ya sallarsa a samu karɓuwa. Saboda haka ya rage naku, kun ga dama ku yi nutsuwa ku yi sallar ku, in mutum kuma ya yi ta a wargaje to shi ma dama san ba karɓuwa za ta yi ba. Banda ma shirme, kai da kake bin liman ka riƙa tunanin za ka shallake. Idan motar haya ka hau za a kai ka wani guri za ka yi tsalle ka fita gaba ne saboda ka san gurin da za a je, ka ce kwa zo ku haɗu da direban, ba jira kake ba, ba kama san wa yake jan kama a cikin motar ba. Gaskiya dai gwara mutane su kiyaye, magana ta gaskiya a kiyaye sallah a kuma yi ta akan lokacinta. Yawwa.
Gaskiya malam, akwai matsala guda ɗaya da take faruwa, sai ga mutum ya kusanci iyalinsa ba tare da ya tanaji ruwa ba da zai taɓa.
To kai kuma me ya kawo wannan tambayar?
To me? Addinin musulunci bai ba komai ba. Yana dai da kyau gaskiya idan mutum ya san da hakan ya tanadi abin da zai dafa ruwa. Wani ba shi da lafiya ba zai iya taɓa ruwa mai sanyi ba, ko ba haka ba? Kuma dai an fi magana akan sallar asuba saboda ita ce mutane sai suke mantawa su musulmi ne, mutum ya zage ta bacci yana munshari ba zai sallarsa ta asuba ba, kuma bayan gashi ana magana akan muhimmancin lokaci. To amma wani sa'in duk da hakan wani tsautsayin zai faru, wani zai mafarki, wani kuma yan sha'anin zamantakewa da iyali, wata ran matar ce za ta buƙata, wata ran shi ne zai zo da buƙatar a samu hakan. To koma dai menene dai shi lokacin sallan ya kamata a ce an kiyaye. Idan har hakan ta faru kuma lokacin sallan ya aka ga yana nema zai fita ba a samu ruwan da za a dafa ba, in lokacin sanyi ne, in zafi ne ba ko kundin ka za ka yi baka wankan ka, amma in lokacin sanyi ne kaga ai dole ana buƙatar abu. Wani kuma yana gurin ma da ba zai ma iya samun ruwan ba, tunda wani garin ba a samun ruwa sosai. To in ma hakan ta faru dan kan lokacin ya wuce mutum bai sallar ba, kawai shikenan sai mutum kawai sai ya taimama.
Yawwa, me kuma taimama? Ni fa ba iya ta ne ba. Sai dai in ta ji ana magana wai taimama taimama.
Dattijo ai ba wahala. Taimama idan kai niyya ka samu ƙasa lafiyayya ko tubali da yake na wannan gashi nan da a garin nan da yawa, ka buga hannunka ka samu ka shafa a fuskarka da hannu shikenan.
Yawwa, da na daki ƙasa ta tashi ko?
A'a, ni ban ci wani a daki ƙasa ta yi sama ba baba. Ku dai a dai nemi ƙasa dai ga ta nan duk ga ta nan a gari mai kyau.
Ko dutse.
Amma labarin nan da na ji ya karya min zuciya. Ya za a ce yaron nan mutuwa yi? Kuma da mutuwan ma yi zuwa yanzu ai da an tsinci gawarsa.
Gaskiya ne Umma. An ce masu garkuwa da mutane. Kuma an ce ba su ba ne. Sannan an ce haɗari. Kuma ga motar shi an samu a cikin kogi. Komai shi yana cikin motar nan. Shi kaɗai ne baya cikin motar nan. Gaskiya abun nan akwai rikitarwa a ciki.
Ku dakata Umma. Anti Suwaiba. Ni na san ya riga ya mutu. Kawai gaya min ne ba a son a yi. Idan ko haka ne, ni na tabbatar da ba a kyauta min ba. Domin ko ya kamata a fara gaya min domin in nima gafaransa. Fara shiga ta gaba. Dan gani nike kamar ni na kashe shi, don ni na ce dole sai ya min waya. Gashi, na zama sanadiyyar mutuwarsa.
Kar ki kuma faɗan wannan maganar. Ya za a ce ya mutu? Idan har ya mutu ko kowa bai gaya miki ba, ni dole an gaya miki. Wai gaya miki masu ilimi suna mutuwa? Masu ilimi ba sa mutuwa.
Ya ishe ka?
Alhamdulillah.
To riƙe min nan ka gani ina zuwa.
Tsaya, ina zaki?
Zan shiga ciki ne in ɗauko littafi domin ka biya min karatu in ƙaru da wasu abubuwa.
Aliya, Karatu fa ba dole sai da littafi ba. Ko a iya haka ma za a iya ba da shawara a faɗi wani abin da zai yi amfani a rayuwa.
Bai kamata a ce ina zaune haka nan ba. Ya kamata a ce ina da miji kamar ka, a ce wasu abubuwan a ce wurina ma ake zuwa ake biyawa da wasu abubuwa da sauransu. Bai kamata a ce in zauna haka nan ba, ya kamata a ce ka yi min wasu abubuwa ka bani. Ga dai sunan abubuwa da yawa wanda zan ƙaru da su, zan amfana da su a rayuwa har wani ma ya zo ya samu albarkan haka.
To shikenan, yanzu zauna sai a baki shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shawarci dukkanin musulman duniya, ya ba mu hanyoyi da za mu iya samu mu inganta rayuwar mu tun daga duniya har lahira. A shawarwarin da ya bayar akwai guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu mu riƙa yin sallah raka'a biyu nafila kafin sallar asuba. Ya ambata ya ce tafi duniya da abin da yake cikinta, ita ake kira raka'atan alfajir. Sannan akwai ana so kafin ka kwanta bacci kai wuturi. Kin ga zaki samu maki kwanta da alwalaki, kin ga riba biyu kenan. Sannan ki lazamci yin azumi ko da ƙwaya uku ne kawai a kowane wata. Iya waɗannan amma ba dole ba ne, sai ga mai kwaɗayin lada da neman dace a gurin Allah subhanahu wataala. Ya isa?
Na gode, to Allah ya saka da alkhairi. Kaga yanzu na ƙaru da wa'annan abubuwa. Kaga inda zama na yi shiru haka nan, kaga wa'annan abubuwan da ban ƙaru da su ba.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi mijina, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna.
Amin. Ko kunya.
Ni fa fushi nake da kai. Kwana da kwanaki gaba ɗaya ka watsar da ni, ko so kake yi sai na bi ka inda kake?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk mutumin da ya zo waje ya fara da magana ba tare da ya yi sallama ba, kar a amsa masa.
To, Ustaz aka koma kenan. Wannan hadisin daga ina? To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ki haƙuri. Kwana biyu kin ga bana zuwa. Wallahi mun shagaltu da karatu ne kwana biyu, shi yasa gaba ɗaya bana samun lokaci.
Ai kuwa na ga alama. Wata sabuwar islamiyya kenan aka buɗe, domin tun da Malam Duk Usuri ya bar garin nan ni dai ban ƙara gani an buɗe wata makarantar ba.
Ai ba wannan ba. Wai rabo na minallahi tsuntsu daga sama gasasshe. Katari muka yi Allah ya kawo mana wani baƙo ya sauka a gidansu Salmanu, wanda Allah ya kimsa masa tarin ilimi. To a gunshi muka zo muke zama muna kwankwadar ilimi gashi da warware matsaloli.
Ai kuwa ka yi sara akan gaba. Yanzu ina komawa gida zan faɗa a tura Zakiya, kai in ta kama ma har da babanmu za a tafi. Don wallahi sai dambarwa ake ta yi akan auren nan nata.
Eh, gaskiya fa ya kamata. Kuma kin ga baban naku ma jiya da shi muka zauna zaman karatu. Lallai ki ce mata ta hanzari ta je. Don ni bawan Allah nan kullum muka zauna karatu gani nake kamar ba za mu ƙara waye gari da shi ba. Kuma wani abun mamaki, da fa gaba ɗaya an zata ma mahaukaci ne, har ana cewa a kore shi daga garin. Amma kuma abin mamaki in yana baki ilimi.
To shikenan, ina komawa gida zan faɗa. Za a tura ta wallahi.
Yau ba ragowar makanin nan.
Kai daɗi na da kai ci.
A'a, ya ka zubo abinci kake ta ci baka tashe ni na zubo maka ba? Ai sai ka tashe ni in zubo maka, bai kamata ka zuba da kanka ba.
Sau nawa ina dawo gidan nan in dinga faman kwaɗa sallama biki ji kin fito ba, kuma kin san hali na a wace nake dawo cikin gidan nan ko? Tsakanin da Allah ya zan yi abincin nan kawai tura shi nake saboda tsabar daɗin da yi. Aliya. Aliya. Kai, inna lillahi. Aliya. Kiya huwa in ji Indiya me ya faru?
Nan nake son ka karanta mu.
Tam. Da karatun zan yi beli? A waya jiba alaihi yana wajaba ga mai hankali ya kiyaye harshensa daga alfasha da mummunan zance da rantsa-rantsan sakin aure da tsawatarwa musulmi da wulaƙanta shi da zaginsa da tsoratar da shi ba tare da haƙƙin shari'a ba.
Yayi. Haramun ne dai ko? Ka sani.
Eh, gaskiya ne, shi ma haramun ne. Auto.
Ya isa, bani.
Astaghfirullah, na tuba. Ba zan kuma ba insha Allah, ba za a sake tsoratar da ke ba.
Aliya,
Na manta soya bakin falka?
lafiya na jiki kina ta dariya ke kaɗai da wannan uban dare?
Kawai ina zaune sai na tuna wata rana. Lokacin da ɗan malam yake da ran shi da lafiya, ranar da na sa kayan nan. Shine kawai yanzu ina zaune abin ya faɗo min a rai. Sai nake tuna nake jin daɗi. Ba komai ba ne Anty Suwaiba, ba komai wallahi.
Ni wallahi kin fara bani tsoro. Na zata kin haƙura. Kin yi kwalliyarki. Na yi na yi da ke ki ci abinci. Kin ƙi cin abinci. Ki tashi cikin dare ki dinga dariya sai ka ce wacce ta yi gamo. Anya ko Aliya ke kaɗai ce.
Maganan abinci? Da kike yi min tayin abinci kice in zo in ci abinci. Ba na ƙi ba ne, ina dai kawai janki ne. Azumin nan da nike yi ne a wata sau uku shine nike duk kwanan nan. Shi yasa kike ganin ba na cin abinci. Amma babu abin da yake hana ni cin abinci Anty Suwaiba.
To Ubangiji Allah ya yi miki dai. Allah kuma Ubangiji ya kawo miki sauƙin wannan al'amari. Yanzu ki taimaka ki kwanta don Allah don Annabi.
Amin. Ni dai kawai abin da nake so da ke, ki taya ni addu'a.
Allah gafarta Malam Bako.
Ke da Allah ya bako kawai ki bayanin ki sak, ni ba wani bebe.
To, dama mijina ne ya sake ni. Kuma yanzu ya dawo ya ce sam sai na koma gidan shi. Sannan gashi iyayena sun amince da hujjarsa. Su ma sun amince da in koma gidan nashi.
To me? Ba kawai shikenan ba sai ki koma ku je ku daidaita ku sasanta kanku.
Kai, ɗan tambele ne fa.
Tambele? Me kuma wani tambele?
A cikin kayan shaye-shaye ba abin da baya sha, ya sha giya, ya sha ƙwaya, ya dawo gida ya min ɗan karen duka, ya yi min amai, kullum ina cikin wanki.
To kawai sai ki masa addu'a, daurewa zaki ki koma. In Allah ya taimake ki ma tunda yana son ki, ba sai ki ga koma ya daidaita ba kun shirya, in kuka shirya ke ma kin ga kin taimaki addinin musulunci ko?
To, Allah gafarta malam. Ba an ce idan an yi wa mace saki uku ba kome ba? Ni fa saki uku ya maƙa min.
Subhanallahi, uku. To su iyayen naki sun san haka?
Eh, sun amince da haka. Sabida mijin nawa mai kuɗi ne. Sun ce lalle lalle sai na koma. Don sun amince da hujjarsa na akan cewa lokacin da ya sake ni ba a hayyacinsa yake ba.
Wannan ai gaba ɗaya ma shirme ne. Ta ya za a yi ma mutum ma san da ya tafi zai je shagiyarsa ba ya san inda ya je ba, kuma ai ya san dama in ya je zai bugu, kuma da ishawa ira ko shi gida, ai ya san gida.
Kuma da izo ya kalle ki ai ya san matarsa ce ki ai ce ya sake ki ce ya saki akuyar sa mana. Ai matarsa ya kalla ya ce ya saki kin ga kawai kin saku kin ji.
Gaskiya ne, haka ne, yana sane, saboda sai da ya kira sunana ya gama ɗuɗɗura man zagi kafin ya afka man sakin.
Ba wani magana, ba abin da zai halatta auren ku da ke da shi. In dai saki uku miji ya miki to sai kin je kin yi wani auren kuma shi ma ba fa da saninsa ba. Sai idan ke ce kika je kika yi auren ki dan Allah kaddara ta kuma raba auren kuka rabu, to wannan kuwa in Allah ya daidaita kika je can auren ya mutu, in kika dawo to idan kuna da sha'awa sai ku dawo daga baya sai ya zo ya sake auren ki bayan auren ki ya mutu a wani gidan, amma dai kam a'a yanzu dai ba aure gaskiya.
Amma tun da abin ya zama haka, zan je in yi wa babana magana, ya zo ya same ka ka yi mishi bayani yadda zai fahimce ka.
Ke da kin san kina da baban kika wahalar da ni, ni ina da uzuri tunda na warke gwara ni ma in fita in je ina da inda zani. Kin ɓata min lokaci gaskiya.
To, na gode, Allah gafarta malam.
To, Allah ga malam.
Alhaji.
Ga dukkan alamu muna ganin hakan mu ya fito da ruwa.
To.
Akwai wasu ƙananan ƙoramu da suka wuce nan ta jikin wannan gari da ruwa.
Oi.
To mun samu labari sun tsinci wani
Na laji.
gama. To shine muke son mu ganka, idan muka ganka mu sanar da kai ka kawo mana hotunan wannan yaro.
To.
Idan ka kawo mana hotunan wannan yaro shine za mu yi nazari mu ga ko shi ne.
Ba in ka da wani ai ba matsala ba ce. Hotunansa zan kawo, sai ba matsala ba ce, zan kawo. Kuma abin mamaki, shi fa yaron nan fitacce ne, duk wanda yake amfani da kafafen sadarwa irin na zamani to zai gan shi. Google, Facebook, Twitter da sauransu. Ali Rabi Ali waye bai san shi ba.
To ka san ita rayuwa ba lallai ne abin da ka sani a ce wani ya san shi ba. Ko ba gaskiya ba? Saboda haka mu yanzu mu muke da haƙƙin yanzu ka kawo mana shi mu tantance mu gani shi ne. Ai fa ka fahimci abin da.
A ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
To saboda haka wa'yancan gani da za su yi in an sa a Facebook ko a Google wannan daban ne. Mu kuma a matsayin aiki za mu duba mu ga shi ne abin da aka kawo mana report muke nema.
A ba komai, gaskiya ne, gaskiya ne, zan kawo, ai ba wani matsala ba ce.
Malam Bako, Allah ya maka albarka.
Na. Amin baba.
Allah ya maka albarka.
Amin.
A Malam Bako, ka taimaki mutanen garin nan. Ina alfahari da kai. Yanda ka taimaki mutanen garin nan da ilimi, matasan garin nan, wanda a yau an wayi gari sun san me suke yi. Ka san rashin ilimi yana sa mutum ya yi halaye munana. Duk wani hali da ka sa mummuna mummuna to rashin ilimi ne. Allah ya sa yau abun alfahari kai ne sanadin yau ɗin nan da ba su suka koyi ilimi, tun da nan garin muna ƙarancin malamai, babu malamai. Allah ya yi ikon sai ya kawo ka, ka zama hasken fitila a gare mu. Allah ya albarka, muna godiya.
Baba ai ba komai. Ni ma na ji daɗi. Dan duk yanzu ba abin da yake damuna. Sai dai kawai dai ina ɗan ji na kwana biyu wani iri.
Sannu. Ai ka san har yanzu akwai sauran rashin lafiya a jikinka, tunda mutumin da har yanzu baka tuna ina kake ba, daga ina ka fito ba. Ai al'amari ne wanda yake har yanzu a jikinka akwai gyara, akwai sauran rina a kaba. Sai dai zan ce Allah ya sauke, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Za a yi auren Salmanu kwanan nan. Kuma da shawara ta a haɗa da kai a yi mana.
Ni kuma baba?
Eh.
Aure?
Ina yarinya Zakiya wadda ka zo ka warware mata matsalar aure. To babanta ya same ni. Ya ce Idan za ka yi zo ya za ka yarda, yana son ya haɗa ku da ita, tana son ka. Sannan ku dai, ina lafiya?
Mun zo ne akan wannan bakon da kake tare da shi.
Na wannan malam bako kenan.
Eh, tun wani lokaci aka tura ofishinmu cewar mai bincike akan waɗanda suka yi accident ruwa ya tafi da su na gadar Lalloki, wanda ruwan nan shine ya haɗe har izuwa ruwan Gwalolo wanda ya zo wannan ƙauyen.
Bincike ya tabbatar mana da cewa wannan wanda ke tare da shi shine Ali Rabiu Ali, watakan wanda ake kira Aliyu Dan Malam.
Wannan ba Ali Rabiu ba ne.
Baba, shine gashi nan a hoto.
Hotonka ne. Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zauna, zauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo
Wai Rukayya, lafiya?
Kin san me yake faruwa kuwa? Ashe Malam Bako sunan shi Aliyu?
Wai me kike son gaya min ne? Ai dama baƙo ba suna ba ne, kuma duk wani mutumin da kika gan shi yana da sunarsa ta yanka. Allah sarki, ni hakkin sa na ƙara jin sansa a cikin zuciyata. Ni dai fata na Allah ya sa ya anshi tayin da na yi masa.
A gaskiya kan duk macen da ta samu Malam Aliyu a matsayin mijin aure ta dace, amma sai dai ina taya ki jaje.
Jaje?
Eh, domin haka yanzu haka iyayensa sun zo za su tafi da shi, suna fadan mai gari.
Ban gane ba. Kina nufin tafiya zai iya bar garin?
Ai dama hatsarin mota ne ya kawo shi garin nan. Idan ba don haka ba, ba a garin nan yake ba. Yanzu haka ina gaya miki iyayensa suna fadan mai gari suna jira za a tafi da shi.
To, ni dai na shiga uku. Yanzu shikenan zai tafi? Ni ba abin da yake damuna ma? Wataƙila yana da mata a can birni. Ni kuma ga ni a ƙauye, ba lalle ne ya karɓi tayin da na yi masa ba.
Ya zaki, sai dai ki yi haƙuri.
Bari na ɗauko mayafi mu je, ko da zan mishi kallon ƙarshe.
To jama'a, salamu alaikum. Na farko dai, a madadin dukkanin mutanen garin nan, ina miƙa godiya ta ga Ubangiji Subhanahu wata'ala saboda ya albarkace mu da tsintar dame a kala da ya kawo mana wannan babban mutum. Abin da ya sa na kira shi babban mutum, wataƙila ku matasa da kuka rayu tare da shi na ɗan wannan lokaci za ku riƙa mamakin an ce babban mutum. To a ƙa'ida ta rayuwa kuma ta hankali, Mutane uku su ne rayuwa, sauran duk rakiya suke. To a cikin mutane ukun nan kuma ba a cewa da ɗayansu yaro, ba a cewa malami yaro ne, ba a cewa mai mulki yaro ne, ba a cewa mai wadata yaro ne. An gane, saboda suna da mutane a ƙarƙashinsu da mu'amalolin da sun mai da su manya. To wannan bawan Allah ya zo ya amfanar da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da ma wasu baƙi da suke zuwa garin nan, amfanin da zai ɗore zuwa ranar tashin ƙiyama. To don haka muna matuƙar godiya gare shi, kuma ina roƙon mutane ko bayan ya tafi mu ci gaba da masa addu'a ta Allah Ubangiji ya saka masa da abin da ya mana a duniya da lahira gaba ɗaya, saboda amfanarsa da muka yi.
Alhamdulillah, ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mai gari na yabawa da kai da dukkanin jama'ar garin nan yadda aka riƙe ɗana, aka girmama shi, aka karrama shi, kuma aka yi ƙoƙarin amfana da rayuwarsa. Haka kuma ina ƙara jinjina ga Malam Sambo. Malam Sambo, ina godiya, ina alfahari da gudunmawar da ka ba yarona. Ka ɗauki ɗana ɗan uwanka na jini, ka sanya shi a cikin iyalinka ya zama ɗan uwanka na jini. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. To, ayyuwa kai ne. Wannan da muka samu alheri ne gare mu. Yanda ya koya wa 'ya'yanmu da ƙannenmu karatu da abokan arziki. Saboda haka ni yanzu baƙin cikin rabuwata da shi nake yi, saboda alheri ne garin nan. Alheri ne zamansa garin nan. Wannan bawan Allah gol ne. Duk inda ya zauna to zai amfana da al'umma. Ubangiji Allah ya masa albarka.
Amin.
Allah ya masa albarka.
Amin.
Allah ya masa albarka.
Amin.
Ni dai gaskiya na yi baƙin cikin rabuwa.
Ni ba abin da zan ce. Abin da zan faɗa mahaifina ya riga ya faɗa, kuma ga babana ya faɗa, sai dai zan yi amfani da wannan dama zan yi kira ga abokanaina da muka rayu a wannan gari. Don Allah ina kira gare ku da mu ɗora daga inda muka tsaya a karatun da muka dinga yi, ko bayan tafiyata a dinga sanar da wanda ba su sani ba, kuma ba mu rabu ba, ai zan ci gaba da dawowa. Ai ni ma na riga na ga guri insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Ma mana muna roƙon alfarma mu ma. An zauna an faɗi an tashi. In mun yi kuskure a yi mana afuwa, a yafe mana. Allah gafarta mana.
To alhamdulillah, yanzu tun da na ga lokacin sallah ya gabato, kamata ya yi alwala, malam ya mana sallah ta ƙarshe a zamansa a garin nan yau, mu samu wannan albarka.
A ai ga baba ya zo shi ke.
Ai gajiya
A'a, ba komai, kai ne dai zaka ci gaba da yi. Ba komai, ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Haba Anti Suwaiba, ina ta baki haƙuri, ki haƙuri mana. Dan Allah dan Annabi naka fa sai naka. Yanzu ke kin min haka ina ga wani. In kika tafi kika banni, wa zai cire min kewan mijina? Fi sabilillah.
Aliya, ni ba ban ga amfanin zamana a cikin gidan nan ba. Na gaji, ba abin da ya canza a cikin gidan nan. Wani irin so wa mijinki haka ne? Da har yasa kika kasa jure kaddarar rashin sa. Na gaji, gara in tafi in barki, ba zan zauna ba gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne na fi cancanta don ɗebe kewar matata.
Ki je kawai Anti Suwaiba. Kin ga har yanzu bai daina yi min gizo ba. Don haka na daina ganin laifinki. Abubuwan da nake ban daina ba.
Ni ne fa Allah ya mandawa. Wai har yanzu bike da ni ne ba? Na san zaki haka. Wannan al'amari ne daga Allah, kuma Allah ne ikonsa. Dama Allah subhanahu wataala shine mai iko akan komai, kuma shi yake yin yadda ya so. Ba kuma a tambaye sa dan me yasa yi. Shi ne dai zai tambayi bayansa game da abin da ya saka su ko kuwa ya umarce su. Ni dai na gode wa Allah da ya gane da ni kuskure na. Kin ga na ce da ke nan da minti 40 zan da gida. Gashi Allah bai dawo da ni ba sai bayan kwana 40. Kin ga ashe kowane irin al'amari tasirinsa ba a gare mu yake ba, komai kusancin mu da shi yana ga Allah subhanahu wataala.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da muka ci wannan jarabawar. Oh, an ci soyi ba, ki je kawai ki gaida su umma, ki gaya musu mu shiga daga ciki.
La, ka ji yarinya. Wato in tafi?
A wata tafi?
To na fasa tafiya.
Zan kira ki a waya, sai an jima.
Ki gaida gida.
Me kuma ya faru kuma? Wani abin ya faru daga dawowar naka kuma?
Bayan abubuwa ne suka cakuɗe da yawa.
To kamar me mijina?
Gashi ina son ta ganin ki, kuma gashi ina mugun mugun jin yunwa, kuma gashi na kwaso dauɗa kawai wanka nake so in yi.
Ai duk wa'annan ba matsala ba ne yanzu. Wanne ka fi so daga ciki? Duka babu abin da zai gagare ni in maka. Ai ni babban farin ciki na tun da ka dawo. Ai komai ma mai sauƙi ne.
Yawwa, to da farko dai ina so in ta ganin ki insha Allah, sannan ina so wato in ci abinci insha Allah, kuma ina so in yi wanka insha Allah, sannan kuma in ta ganin ki insha Allah.
Insha Allah.
Insha
Duka za ka samu da izinin Allah. To amma yanzu wane za mu fara da shi daga ciki?
Ina son ganki insha Allah. Alhamdulillah, masha Allah.